Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Nena kamar ta san halin da Prince ke ciki a daidai wannan lokacin sai ta kira Siddiqa. Siddiqa ta amsa kiran Nene alhalin ta saka wayar a handsfree. Da damuwa a muryarta Nene ta ce, "Aisha, ya kuke? Ya Hamma ɗin?" Ta ce, "Nene yana ƙoƙari, babu laifi. Ya ci abinci, na dai gama masa pounded yam. Shi nake jira ya idar da sallah ya fito." Nene ta sa mata albarka ta ce, "Ki kasance tare da hammanku a wannan lokacin, kinji? Yana buƙatar mai ƙarfafa shi da bashi ƙwarin gwiwa. Na san halinsa, sai yanzu ne zai soma nasa alhinin. Ki tausashe shi, kin san yadda yake da kakan nasa." Aisha cikin jin kunya ta amsa wa Nene da cewa, "Insha Allahu Nene, zan kula da Hamma." Bayan da idan ta har lokacin bata ga Hamma din yana da alamar fitowa ba. Yau dai Hamma tun da ya sauka korancinsa bai shiga ba, ko kula da wakan nasa bai yi ba, tun da ya kama mata ta sako daga Sahib, komai ya fita a kansa saboda rashin sarki. Aisha bata kula da fitowarsa ba har ma yana jin sa ita da Nene. Daidai lokacin da Nene ke faɗin, "To ko zaki bi shi da abincin ɗaki, kamar kin san ko yana son wannan abincin da kika yi. Ki yi ta lallaɓa shi a haka kin ji, har ya ware ya koma sha'anoninsa. Kin ji ko Aisha Siddiqa?" Nan suka yi sallama da Nene tana ta saka mata albarka. Sai ji ta yi Hamma daga bayanta yana cewa, "To ni ɗan baby ne da Nene take cewa ki duba ni? Koko tana tunanin ni ma baby ne kamar ke?" Lallai ma Nene. Maganarsa ta baiwa Aisha dariya sosai. Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Saboda ta damu ne ai, ni ma ɗazu ai ka bani tsoro da na ga kamar kana kuka." Prince ya ce, "Okay, wato dai kina nufin kin damu da ni ko?" Aisha bata bashi amsar wannan tambayar ba, ta yi murmushi ta karasa tashi ta ce, "Mu je ka ci abinci to Hamma." Ashe ɗan kwalinta ya zame ta baya akan kujerar ta tashi bata sani ba. Nan Prince ya ga wani zallar baƙin gashi mai laushi da sheƙi yana zagin idanuwansa. Wani abu Hamma ya haɗiya a maƙogaransa kafin ya yi ta maza ya zauna ya fara kwasar da daɗin girkin amaryarsa Aisha. Ko da suka gama cin abincin ma haka ta yi ta lallaɓa shi, da ta ga ya zauna shiru za ta fara yi masa hira. Har lokacin kwanciyar Prince ya yi ya miƙe yana cewa da Aisha, "Ko zan samu ‘yar tayin kwana? Bana son kaɗaici yana dawo da damuwa ta baya. Please Aisha." Sun koyar da kai Aisha ta yi kamar mai tunanin ta je ko a'a. Hamma ya kama hannunta ya miƙar da ita tsaye yana faɗin, "I only need your presence. Idan baki son jina ma a kusa da ke ba sai na kwana a kan gadon ba." Don haka da Prince ya saka hannunsa cikin nata sai suka soma tafiya. Sai kawai ta bi shi don babu yanda za ta yi. Hamma ya cika alkawari domin kuwa filo ya jefa a kan kafet ya bar mata ni'imtaccen gadonsa. Babu jimawa da kashe wutar da ya yi bacci ya ɗauke shi, dama ya gaji sosai. Sai da Aisha ta ji numfashin uncle na sauka a nitse ta tabbatar da ya yi bacci, sannan ita ma ta samu sukuni a ranta daga wata irin fargaba da ta shiga a ranta dalilin kwanan ta yau a master bedroom tare da shi. Washe gari tare suka yi sallar asubahi. Prince ya koma bacci, Aisha ta fita zuwa ɗakinta ta yi wanka ta shirya ta koma kicin tana haɗa musu abin kari. Da hantsi ya ɗaga ma suna tare a falo, amma har zuwa lokacin fuskarsa da damuwa. Duk dai dan ya daina damuwar Aisha ta ce, "Hamma please, yau zaka fara koya mun polo." Ya juyo with attention ya kalle ta. Magana in ta polo ce dama Hamma na santa. Don haka gladly ya amince su fara, amma ya ce riding zai fara koya mata kafin polo. Dama kuma ita da Sahib sun riga da sun saba sosai. Haka Prince ya fara koya wa Aisha horse riding yana ajiye damuwarsa a gefe. Rana ta farko da ta biyu tare suka hau bayan Sahib don yana ta koya mata amma ta kasa ganewa. Sai da ya hau tare da ita ya saka ta a gabansa. Rana ta biyu suna cikin yi Aisha ta kusa faɗowa. Prince ya yi saurin taro ta da hannu ɗaya, inda unintentionally hannunsa ya sauka kan ƙirjinta da sauri ya saki, ita kuma haka ta saki linzamin duk suka dururuce suka zamo tare daga bayan dokin. To da yake ba gudu Sahib ɗin yake yi ba, ga uban tausasan grass carpet sai ba su ji ciwo ba. Sai da suka faɗo ne Prince ya tuna abin da ya faru, sai ko ya fashe da dariya, ita ma haka, ya waske ya ce, "To daga yau an gama, tunda faɗowa zaki dinga sawa muna yi." Ya dinga tsokanar ta sosai. Sai bayan da ya kwanta ne a daren kafin shigowar Aisha, duk lokacin da ya tuno irin faduwar da suka yi sai ya ji hankalinsa ya ƙi kwanciya. Lokacin ne ya tabbatarwa da kansa cewa ashe dai lafiya ƙalau yake, bai zama abin da shi ma yake ta babar ko ya zama ba. Haka ya dinga tunane-tunanensa, ko da Aisha yau bata zo ta yashi kwana ba, yau bai damu ba saboda kunyar abin da ya faru yau, shi ma kuma bai je bikonta ba. A rana ta uku ma da ƙyar suka yi 1 hour ana koyon polon. Gaba ɗaya ya zama aware of her body da son kasancewa.
Da ita. Haka a wajen riƙe linzami da sukuwa da hawa da sauka daga doki, haka yake ƙoƙarin raɓar jikinta. Ƙamshin jikinta da laushin fatar jikinta, duk inda ya kuskuren kai hannunsa sai ya kiɗima shi. Gaba ɗaya Prince ya kasa gane kansa a wannan koyon polon da Aisha ta saka shi. A haka a daddafe aka yi kwana 5 ana yi, suna kuma kwana a ɗaki guda, amma Prince na kan filo a kan carpet, ya sallama mata gadon baki ɗaya. Aisha bata san irin faman da yake yi da kansa ba kafin wayewar kowane gari. Sai ya zama Prince na Allah Allah hantsi ya dubi ludayi, wato lokacin polo lesson ɗinsu ya yi, dan dai kawai ya kasance tare da Aisha akan doki. Sarai ya gane za ta iya riding da kanta, ita ma kuma ta faɗa masa yanzu ta iya, amma ya ce sam bai yarda ba, faɗowa za ta yi idan ya bar ta ta hau ita kaɗai, duk dai son ya samu wannan kusancin da ita. A sati guda da aka yi ana koyon polo, Prince ya samu dukan wata buƙatuwa ta ɗa namiji ta dawo jikinsa. Aisha bata san haka ba, sai ta koma saka kayan baccin da Kiki ta siya mata, shaƙuwarsu kullum da ɗuwa take yi. A satin da ya biyo baya, Prince ya soma kai Aisha yawo da shopping, ita kuma ta saki jiki da shi sosai, kullum tana zuba masa hirar gidansu da nasu gidan. Ta fito a real Aisha ɗinta ta ɓillir mai bakin surutu. Onnon to ha, komi ta yi kashe shi take yi da soyayyarta cikin ransa. A waɗannan satuttukan Prince Abdulrashid ya gama sanin komai game da matarsa Aisha Siddiqa, ita ma kuma ta ƙara sanin abubuwa da dama game da shi da rayuwarsa da kuma zuri'ar ta kanni baki ɗaya. Ya soma kiran iyayenta a waya akai-akai yana gaishe su, ya kuma gaya wa Aisha shine ya kai su airport, ya saka su a jirgi lokacin da zai maida su arewa, lokacin da suka zo Ilorin yi musu ta'aziyar Emir kafin dawowarsa. Dadi ya gabatar da shi ga ummanta da Malam Yunus, ba ƙaramin jin daɗin wannan labarin Aisha ta yi ba. Suna cikin wannan yanayin da ya fi gaban biro ya rubuta dan daɗinsa a gare su, suka wayi gari da baƙuwa a gidansu. Aisha dai Fareto ya zo ya gaya mata suna da baƙuwa, ta yi mamaki sosai, amma ta ce kawai ya shigo da ita jin cewa mace ce. Prince na ɗakinsa yana shiryawa za su fita lokacin da Hasina ta shigo falon. Aisha ta yi mata sanda zuwa, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ita kuma Hasina sai karewa Aisha kallo take yi, small beauty girl wadda ganinta ya fi jinta. Irin kallon da Hasina ke mata da irin shigar da ke jikinta duk ba su yi wa Aisha ba. Suka zauna shiru a falon, Hasina bata ce mata ga wanda ta zo nema ba, ita kuma ta ga bai yi daidai ta ce mata wa take nema ba, sai suka zauna zaman kurame a falon. Hasina na kallonta da buɗaɗɗen ido, Aisha kuma na neman inda za ta ɓoye kanta kada wannan baƙuwa da bata san komai ya bace ta cinye ta. Sai ga Prince ya fito daga ɗakinsa cikin shirin fita yana cewa, Aisha, ina kika samu muƙullai na ne? Sauran maganar makalewa ta yi a makwallatansa da ya yi arba da Hasina Ambarsa a zaune a cikin falon gidansa. Hasina na ganin fitowarsa ta miƙe tsaye with great excitement akan fuskarta. A take sai Aisha ta ga Hamma ya wani irin ɗaure fuska, gaba ɗaya ya koma babu annuri, ya fito a basarakensa sosai. Yau sai ta ga ma Hamma ya fi mata kama da Yarbawa akan Fulani. Fuskar nan ba rahama ko kaɗan ko ƙanƙani, ya ce cikin wata irin murya, "What are you doing here?" Hasina ta ce, "Ka yi haƙuri Prince, just give me a few minutes of your time. Ta'aziyya ce na zo na yi maka na Emir. Anti Taiwo ta gaya min kana Argentina, ni kuma na zo yin wani project daga office ɗinmu. Na ce zan zo har gida in yi maka ta'aziyya, kuma in yi amfani da wannan damar in baka haƙuri Prince. Na tabbatar ta faɗa maka saƙon da na bata ko?" Sai Hamma ya zauna gefen Aisha yana ƙoƙarin cooling anger ɗinsa. Ita kuma Aisha ta ji kamar an kaɗa mata ƙararrawa a cikin kunnenta, domin nan take ta ayyana ita ce tsohuwar budurwarsa Hasina Ambarsa wadda Kiki ta bata labari. Don haka nan take sai ta miƙe, amma sai Hamma ya riƙe hannunta, ya saka idonsa cikin nata ya ce, "Ina zaki je mu da za mu fita kuma?" Ta ce, "Naga kayi baƙuwa ne Hamma, zan kawo mata ruwa da lemo ne in baku wuri." Sai Prince ya ce mata, "Zauna, ba shan ruwa ya kawo ta ba, yanzu nan za ta tafi." Ya mayar da ita ta zauna inda ta tashin. Zuciyar Aisha ta yi mata nauyi, ba don komai ba sai don tuno soyayyar da ake bata labarin Hamma ya yi wa Hasina. Har shi ne silar da yake aure shekaru 13. A zuciyar ta ce, ita daman matar cushe ce a gare shi, kila yanzu Hasina ta dawo rayuwarsa kenan. Ita kuma shakuwar da suka fara developing ita da shi zai bi iska kenan, zai tashi a banza. Mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe kayarsa. Sabon takaici ne ya lulluɓe shi na yanda aka yi Hasina ta samu address ɗinsa na Argentina a gun Taiwo. Ta shigo gidansa na sunna ba da izininsa ba. A ransa yana ayyana yadda zai ci uwar Fareto ciki da waje, da yake buɗe wa kowane kare da kowane doki gidansa ba tare da ya masa izini ba. Hasina ta roƙi samun privacy na tana so su yi magana ita da shi. Wani asararren kallo ya yi mata ya ce, "Ni ba na ɓoye matata komai." Nan duk Hasina ta bi ta sha jinin jikinta cewa wannan sabon Prince Kahin da Abdulrashid ne, ba wanda ta daɗe da sani a baya ba. Jikinta ne ya yi mugun sanyi. Ala dole ta fara faɗin abin da ya kawo ta akan idon Aisha. Na farko ta bashi Haƙuri akan abin da ya faru shekaru 13 baya. Ta ce babu ranar da ba za ta wayi gari ta kuma wani tana nadama ba, amma ba ta da wani excuse, ba ta ma son kawo shi. Ta yarda ƙaddararsa ce ta zo a haka, amma ba da rashin so ta yi masa abin da ta yi masa ba. Sai Hasina ta yi shiru, sannan ta kalli idanunsa ta ce, "Kayinde, you will always be the one that has got my heart, and I'm so sorry for being the reason you stay this alone without a wife. Na tabbatar neman haƙƙinka ke ta bina, na kasa aure sai yanzu. Ina ji a raina kullum in har ba na nemi gafararka ba, zan fara rayuwa ne akan ƙarya. Ka yafe min. Yarinta ce da shaiɗan suka taka rawar gani a lokacin, amma na maka alƙawarin cewa na ɗauki darasi na, domin Tukumbo bai aure ni ba kuma bai ƙara waiwaya ta ba bayan ya gama amfana da ni." Prince ya kalle ta, sai ya ga tana share hawaye. A zuciyarsa ya ga zallar nadama a tattare da ita. Hasina duk ta tsofe, wannan kin duk babu shi. Ba dai cikin wahala take ba, amma kuma duk kyan nan na ƙuruciya babu shi a tattare da ita. Sai kawai ya ɗaga kai ya kalli Aisha. A take sai ya ji duk wani baƙin cikin nan na Hasina yana melting, har ya zamo babu shi babu sauran ko kaɗan a tattare da shi. Ya yi duba ga irin kyawun da Aisha ta yi a gabansa, tana sanye cikin shirin atamfa super exclusive, looking beautiful and innocent. Ya ga cewa in bai yafe wa Hasina ba ma, kamar ya yi wa Allah butulci ne, saboda ya bashi abin da ya fita sau dubu. Wannan shi ake kira da blessing in disguise. Da wannan tunanin sai kawai Prince ya dubi Hasina ya ce, "Hasina, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Hakika na ji zafin abin da kika yi, amma in gaya miki gaskiya, bana jin komai game da ke a yanzu wallahi. Allah ya wanke min zuciyata, ya yi min sakayya da Aisha Siddiqa." Ya dan kalli Aisha da ita ma shi take kallo, ya ce, "Na yafe miki Hasina, ko dan albarkacin Aisha. Saboda ba dan kin yi abin da kika yi din ba, da ban haɗu da Aisha Siddiqa ba. So in this way, I must say a big thank you. Allah kuma ya saka ku zauna lafiya ke da mijinki din." Prince sai ya ga Hasina tana kallon sa kawai, ta sake share hawaye ta ce, "Thank you." A ranta tana mai kisima babban rashin da ta yi na Prince Kayinde, wanda ta tabbata ko shugaban ƙasar Ingila ta aura ba za ta maida kamar sa ba. Prince ya miƙe ya dubi Aisha ya ce, "Mu je ko?" Sai Hasina ma ta tashi ta ce, "To, na bar ku lafiya. Madam Aisha, bye till next time." Prince ya ce, "A'a Hasina, babu next time, please. Kamar yadda na ce, ba na jinki a cikin zuciyata, don haka babu wata alaka. Na yafe miki dai abin da kike buƙata ko? Don haka don Allah kar ki ƙara zuwa gidan nan." Ta ce, "To insha Allah, you really deserve to be happy. Aisha, congratulations to you. Baki san abin da Allah ya yi miki ba wallahi." Daga haka sai ta yi wani murmushi mai ɗaci ta fice. Aisha a ranta ta ji daɗin yadda Hamma ya hana ta tafiya, ya girmama ta a idon Hasina, amma duk da haka wani irin kishin Hasina take yi. Ta hau ayyana irin mugun son da Prince ya yi mata. Da ta tuna hakan sai ta ji wani bala'in haushi a makogaranta. Ta koma tana cewa a ranta, me yasa take jin haushi kuma, ita da ba son Hamma take yi ba? Wata zuciyar ta ce, ai dai mijinki ne da so ko ba so. Haka dai duk ta zama wani irin confused. Ta ga cewa ko isa haka take kirarin tana so, ba ta jin irin wannan zafin zuciyar a kansa da wata. Hasina na fita, Aisha ta zame hannunta daga na Hamma, ya kalle ta ya ce, "Muje." Ta ce, "Ni dai na fasa zuwa ko ina, sai ka dawo kawai. Bana jin zan iya fita ko ina." Hamma ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Haka nan bana jin daɗi ne kawai, sai wani lokacin." Ta soma warware ɗaurin kallabin da ta yi. Nan Hamma ya so ya gane me ke faruwa. Ya tuna ranar da ya ji tana maganar Ishaqa, abin da ya ji a ransa, balle ita a yau ɗungurungum Hasinar ce ma ta zo. Sai ya ce, "Aisha, ki saurare ni mana. Hasina wata long chapter ce a rayuwata da bana ko son tunawa. Dan Allah ki fahimta, kin ji?" Ta ce, "Babu komai, ba sai ka mun bayani ba Hamma. Matar so ce ta zo ban haƙuri. Love of your life aka ce ko? So kar ka damu da sai ka mun explanation. Ni dama ai matar huce haushi ce. So me zai kai ni jin zafin zuwan ta kuma? Har zaka tsaya kana mun bayani? Babu komai Hamma, ni bari in yi sallah." Sai kawai ta fice ta bar shi a wurin. Prince yana ta kiran sunanta, sai kawai ta juyo ta ce, "Karfa ka damu uncle." A ransa yayi tsaki ya ce, shi kam Allah ya isa tsakaninsa da Taiwo. Ya samu sun fahimci juna, yana zaman zamansa amma ta kwanto masa kora. Ya ce, to wai ita Aisha yanzu har ta san kishi, ko dai ita ma ta fara son sa ne? Sai ya ce shi ma fa haka ya ji ranar da ta yi maganar Ishaqa. Haka Hamma ya zauna yana ta soki burutsu shi shi kaɗai. Ya ji ɗakinsa ya yi sallah, ya dawo ɗakin ta ya yi knocking. Tun kafin ta bashi izinin shiga ma ya sa kai. Yana shigowa tana fitowa daga wanka, daga ita sai towel. Ta juya a firgice za ta yi baya tare da faɗin, "Subhanallah, uncle, lafiya?" A ransa ya ce, wato Hasina ta zo, kalmar uncle ta dawo ko? Kai Tayo, gaskiya Allah ya isa tsakanina da ke. Ashe a fili Hamma ya faɗa, yana buɗe ido sai ya ga Aisha ba ta nan, ashe ta koma ban ɗaki ta rufe ƙofar ta bar shi a wurin. A wannan ranar baki ɗaya abin duk ya dame shi, gashi Aisha ta ƙi yarda ta Tsaya ma ya yi mata bayani. Ta zama wata sumi-sumi da ita a gidan. Ta takure kanta, abin da ya biya addabe shi. Idan ya tuno kalmar nan ta Hasina matar so da ta ce, sai ya ce subhanallah. Tun daga ranar da Hasina ta zo, dan taya shi kwanan da ya samu ana yi ma duk an daina, ta koma ɗakin ta baki ɗaya. Yau Hamma da ya dawo can dare, ya zo ya same ta a falo tana barci a kujera. Ya tashe ta ya ce, Aisha, tashi mu je ɗaki ki kwanta mana. Aisha ta buɗe ido falbacci ta ce, yau dai ka kwana a gadonka uncle. Ya rasa yadda zai yi da ita, dole haka ya wuce ya ƙyale ta, don ta kwashe ɗan kwalinta ta koma nata ɗakin. Washe gari Nene ta kira ta, Aisha ta amsa suna gaisawa. Nene ta ji ta wani iri, ko da ta matsa mata tambayar me ke damunta sai ta ce ba ta jin daɗi ne. Hajiya Nena mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Nan da nan ta ɗauka ciki ne ke da Aisha, ta soma murna baka da zuci. Ta kira Prince ta ce, Hamman su, ashe Aisha ba ta jin daɗi? Sai kawai ya ce eh. Sai ga ta ta fito falon domin ta ɗora abinci. Yana kallon lokacin da take fitowa suna wayar shi da Nene. Sai ya ce da Nene, ga ta nan ma ta fito, ina jin girki za ta yi. Sai Nene ta hau faɗa tana faɗin, ita da ba ta da lafiya za ka sa ta yin girki? A bar ta ta huta mana. Na ji muryarta ta yi ƙasa sosai. Kai da za ka yi ta lallaɓa ta Hamman su, ka san mai juna biyu hutu take so. A ransa Prince ya ce, menene take nufi haka? Ita Aisha bata ji ta ba. Ya ce juna biyu kuma me kenan? Ta ce kun je asibiti? Ya ce Nene daga kwana 3 ne zuwa yau fa. Sai Nene ta hau faɗa tana cewa har kwana 3 tana fama da ciwo amma ba ku je asibiti ba? Ina Aishar? Ba ni ita. Ya ce gata, yana ƙarasawa kusa da ita da wayar a kunnensa. Nan Prince ya miƙa wa Aisha wayar. Nene ta haɗa su duka tana surfe su da faɗa. Aisha ki aje sokoncin nan ku je asibiti a duba ki. Haka zaki zauna da ciwo? To dai ciki ba a masa haka. Allah ya raba ku lafiya. Ai jin ciki sai Aisha ta yanke da kakkaifar wukar hannunta bata sani ba. Ta yi maza ta jefar da wukar tsabar firgici. Shi ma Hamma ya ce ciki kuma Nene? Ta ce eh mana, ko ba shi ba ne. Sai ya yi wa Aisha wani kallo ya kece da dariya. Ya ce Nene yaushe ta ce miki ciki ne da ita? Sai kuma Nenan ta yi shiru. Sai kawai Hamma ya sake fashewa da dariya ya kashe wayar. Aisha ita ma abin ya dan bata dariya. Ta dan dara babu shiri. Ta kalli Hamma yana ƙara kyalkyalewa da dariya. Kamar ma bai san kalar kyan da fara'a take yi masa ba. A wannan ɗan lokacin da take kallon Hamma sai kawai ta ji duniyarta ta gama cika da wannan mijin nata. Wannan ɗin mijinta ne da ya haɗa komai da ɗan adam ke burin samu, kyau da nagarta, nasaba da ilimi da arziki da kuma kyawun hali. Sai kawai zuciyarta ta hasaso mata haka yayi rayuwar soyayya da Hasina Ambarsa. Ita to da aka cusa mata ma yake sakewa yanzu yake kulawa da ita ba ƙaramin daɗi take ji ba. To wannan wani irin daɗi Hasina ta ji a ranta lokacin da suke tare suke soyayya yana kulawa da ita. Sai kawai fara'ar tata ta koma. Siddiƙa ta mayar da annurin fuskar ta gabaki ɗaya ta sake ɗinkewa tsaf. Ganin haka sai ya kashe gas ɗin da ta kunna ya kama hannunta suka wuce sitting room. A tare suka zauna a two-seater. Hamma ya ce Aisha bana son mu gina rayuwar mu akan zargi da rashin communication. Ko me na yi miki bana son kina fushi da ni. Dan Allah ki faɗa min kin ji. Kina ji na? Aisha ta ce ina jin ka. Dan ta ga ya kawar da wasa sosai, he is serious now. Ya ce menene yake damun ki? Tun waccan ranar kike ta attitude. Ta ce babu komai. To ki faɗa min ko in kira ne ne. Na san idan ita ta tambaya na tabbatar za ki faɗa mata. Sai kawai ta yi shiru. Ko da ya matsa mata sai ta ce uncle ko ka kira ne ne ba ni da abin da zan faɗa mata. Domin baka yi min komai ba. Haka nan dai kawai ban jin magana. Hamma yayi shiru daga bisani ya sunkuyar da kai ya ce akan zuwan Hasina ne ko? Sai Aisha ta miƙe ta ce bari in ƙarasa girki na. Sai kawai ya janyo ta ta faɗo cinyarsa. Duk ta dururuce tana ƙoƙarin tashi sai kawai ta ji yayi hugging ɗinta ta baya gaba ɗaya. Sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.